Ai duka biyun.
To.
Abdullahi Umar Gwarbe, bari ɗan kai ka baya kaɗan. Ka san wannan harka ta ta'addanci da sha'ani na bindiga da satar jama'a domin neman kuɗin fansa. Ka san an faro ta tun lokacin inda ta kasance lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Shi da kansa ya ce shi ya san a cikin ma ba da shugaban ƙasa Boko Haram.
Bila ɗin. Bila ɗin ma gaba ɗaya.
Eh, ai haka ya faɗa a lokacin.
Haka.
Aka yi ta terere akan abu. Tashi in kotun lokacin Goodluck Jonathan zai ce akwai 'yan Boko Haram a cikin majalisar zartarwa da ciki da shugaban ƙasa da sauran wurare. Yana so ya gaya maka wannan harkar babu wanda babu ciki, kamar da shi gwamnati koran ɗaya jaddada cewa wannan hidimar ba wanda bai ciki, don ya ta lissafin tunda kun sanya wannan ɗan faifan bidiyo na bayanin shi, ai kaga kenan kowa ya ga tabbas kuma ya gani. Don kuma idan bai da hujja da ba zai waɗannan maganganun ba.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne duk gwamna. Ana ji na?
Eh, muna jin ka, muna jin ka. Muna jin ka. Ci gaba.
Shi ne babban jami'in zartarwa a jiharsa.
Haka ne.
Saboda haka duk abin da ke faruwa a jiha ya sani. Don haka kaga kenan idan a mataki na tarayya tsohon shugaban ƙasa zai ce akwai 'yan Boko Haram a cikin cabinet ɗin shi, akwai su a Bila, akwai su a sauran wurare. To kaga idan gwamna ya jaddada wannan, kaga ba abun mamaki ba ne.
Haka ne.
Kuma in an zo ina naɗa neman mukaman da za a rarrabawa waɗanda suka cancanta. Tunda abun nan ba rubuce yake a goshi ba cewa wannan waliyi ne, wannan kuma ba na gwarai ba, kaga kai za ka yi amfani da abin da ya bayyana a gare ka. Saboda haka kaga ba abun mamaki ba ne idan har an samu wani ɓata gari cikin mashawartan gwamnan da kwararra da ma kowa ma za a iya samu a ciki, tun da kaga lissafin da ya an samu manyan mutane, an samu jami'an tsaro, an samu likitoci, an samu wane ne, an samu sarakuna wanda suka sadaukar suka ba da wasu ƴan, aka zo aka saci mutane, aka kashe mutane 30, sannan aka don a ba mutum ₦700,000. To shi wannan Nura Aliyu Garwa, kaga mashawarci ne kan harkokin ci gaba, sai da ya kwange na kayayyakin tallafin da za a ba al'umma na karamar hukumar Batsari. To kaga idan ya zo ya shiga takara, kuma an dakatar da shi, ina jin wajen wata 6 nan baya, ba a dai kai ga kore shi ba, amma an dakatar da shi, sai tsalle yana neman mukamin siyasa. To kaga ai bai samu ba, saboda an gama zaɓe ma na share fage da fidda gwanayen da za su tsaya ma jam'iyya takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya tasu ta APC. To kaga shi yanzu da dakatacce ne, amma ya nema. To kaga kenan wai kai da ganin kura ka san za ta ci awakai. Don haka kaga gashi ba rubuce yake a goshi ba, amma tun da ɗabi'unsu sun nuna, kaga ya nuna shi ba na gari ba ne. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne da aka same shi a cikin wannan harƙalla dumu dumu.
To wannan ya tabbatar da batun gwamna kenan. Kuma kila ma akwai saura, wannan shi nashi ne asiri shi ya tonu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Haka ne. To
Ai sauran kamar yadda yake faɗa, ai mutanen da ake kakkama, ban san ko ka ga wani video clip na wani kamar yana aiki a jami'an kafa, yana aiki a kafar yaɗa labaru, ina jin ɗan jarida ne wanda aka sace shi, aka nemi kuɗin fansa a jihar Kaduna, yana nisa bayyana azabar da ya sha, yana kuma nuna kuɗin da gwamnati ke warewa ana ba 'yan ta'addan nan, suna da masaniya kuma akan komai. Saboda haka kaga wannan ya nuna cewa ana kulle ƙofa da ɓarawo a cikin ɗaki. Saboda dole gwamnati da jami'an tsaro su sake lale. Kuma wannan abubuwan da ke faruwa, Abdullahi Kwankwaso, ba na san zaka tambaya kila ta ya za a kawo ƙarshen shi. Jami'an tsaro sun karanci, jami'an tsaro sun yi karanci duk inda ake ta'addancin da kaga yanzu saboda siyasa ta shigo, yadda shi gwamnati kwararra yake faɗa cewa akwai siyasa a ciki, akwai waɗansu mutane da yake zargi suna zuwa nan Abuja suna ruruta wajen rikici don ka a samu zaman lafiya a jihar Katsina. Ya ce in hali ya yi su ma za a ambaci sunayensu. Kaga kenan abun ya kai inda ya kai. Saboda siyasa ta matso, kaga ai an yi sulhu da 'yan ta'adda na wani ɗan lokaci, aka samu sauƙi, amma kuma abin zo ya kasance saboda zaɓe ya matso. Yanzu baka isa ka bi hanyar daga Malumfashi ka zo Maraban Musawa, ka bi ta masu Musa, ka bi ta Maza kulle Kafin Soli. A hanyar dai an guje ta yanzu ga baki ɗaya.
Da ta rage ita ce Malumfashi, Maraban Musawa, Gidan Mutum Ɗaya. Ko ita Ɗan Jamfa, kwanaki akwai inda mutanen garin suka fito suke zanga-zanga, suka yi kone-kone saboda yadda ake masu ɗauki ɗaiɗai kusan kullum ba dare ba rana. Ƙaramar hukumar Kankiya, su Kuntuni da wasu lunguna ƙauyuka a ciki, su ma 'yan ta'addan nan, wani Muhammadu da ke aka yi sulhu da shi a Musawa Matazu ya zo ya addabi mutane, an rasa kuma yadda za a yi da shi. In akwai wadatattun jami'an tsaro, wallahi bai isa ba. Ai babu gagarare sai barare.
Haka ne, amma kuma kana ganin cewa tunda kamar yadda gwamna ya faɗa mana cewa a cikin jami'an tsaro akwai bara gurbi, to ƙara su ba zai ƙara yawan bara gurbi ba? Sai ina ganin cewa karfa zuwa yi kitso da kwarkwata, ana cewa akwai ƙarancin jami'an tsaro, kuma ya zamanto ana kaga yadda ake ɗaukan jami'an tsaron, ba wai ana cancancewa ba ne. Ka san inda a bi a can tantance su yadda ya kamata, abu ne mai kyau. Amma ka san cewa 'yan majalisar nan, 'yan siyasan nan, mugun irin nan da ke cikin gwamnati da sauransu, su ne ba za su kawo 'ya'yansu da ƙannunsu da 'yan uwansu a sa su a cikin wannan harka. Kana ganin cewa za a iya haifar ɗa mai ido idan aka ta ƙara ma jami'an tsaron, kuma ga kuma halin da ake ciki na rashin gaskiya da cin amana a cikin al'umma?
Da kan mara ido, ai yanzu makaho ake haihuwa ta fannin tsaro dai wannan ne. Ai makaho a makance ake haihuwa shi dama. In duba da irin wannan, don inda in dai da gaske ake, wallahi gwamnati in ta so za ta iya komawa baya salon da ake amfani da shi na ɗaukar duk wani mai sa kayan ɗamara. A je a samu mai unguwa, in ya ce shi ga ƙauyen da yake, a je mai unguwa a tantance shi, mutumin kirki ne, ya fito daga mutanen ƙwarai, baya shaye-shaye, baya yan sace-sace. A ɗauko daga tushen mai unguwa, dagaci, hakimi, kafin a ɗauki wani mai sa kayan sarki. In ba haka aka ba, za a ci gaba da yin kitso da kwarkwata. Wannan magana fa gaskiya, idan ana so a kawo ƙarshen matsalar da za a iya kawo ta wallahi. In ka ji bayanai waɗanda ake sacewa ana ceto su su samu kansu, suke bayanin abubuwan da suka gani da kuma yadda 'yan ta'addan nan suke aiki da sauran mutane. Wani ke cewa za ka ga an kai masu abinci da ɗumi-ɗumi, duk abin da suke so suna ci, suna sha. Akwai informer, akwai kuma masu kai masu kayayyakin aiki. To kaga akwai hanyoyin da za a bi gwamnati ta datsa wannan, kuma ba abin da zai kawo wannan ƙarshen shi sai dole sai jami'an tsaron nan sun wadata, a ƙara su, don sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. 'Yan ta'addan nan ba su kai inda suka kai ba. Jami'an tsaron nan suna da horo fiye da yadda kake tsammani. Muna zuwa ƙasashen waje mu taka rawar gani. Bai kamata a ce wannan rikicin a ƙasar mu ya gagare mu. A gajiya mai riƙe da kujerar darakta na yaɗa labaru a rundunar sojin ƙasar Najeriya, Apollonia Anele, tana bayyana rawar ganin da sojin Najeriya suka taka kwanan nan a Jamhuriyar Benin. Aka tura musu sojoji. Kaga ayan yunkurin juyin mulki, jami'an sojin Najeriya suka zo suka kukutar da wannan yunkurin juyin mulkin, shugaban ya tabbata. Aka tura jami'an tsaro, musamman ma sojoji, aka yi zaɓe, aka gama, har aka rantsar da shi, inda shi Sanata Kashim Shettima ya wakilci mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shine suke jinjina da yabo akan ƙoƙarin da jami'an sojin Najeriya suke na tabbatar da zaman lafiya a Jamhuriyar Benin. To ta za a yi wani baya ba zane mu gida na cikin bala'i, sannan har mu je muna wani son iya a wata ƙasashen waje kuma a taka rawar ganin da ake buƙata? Me ya hana kawo ƙarshen wannan? Kaga ta'addancin nan yanzu, da muna cewa kudu maso yamma ce ta samu sauƙi, to yanzu su ma ba sauƙi, ciwon wasu mutane a ce a jiki ya ce babu sauƙi. Ka dubi abin da ya faru a jihar Oyo da Kwara da Ekiti da sauransu na ɗaukar ɗalibai har da malamai, an kashe waɗansu, har yau kuma ba a karɓo su ba. Ana nan gwamnati na ƙoƙari, ta ce za ta karɓo su, ana sasantawa tsakanin su da 'yan ta'addan. Akwai sharaɗan da suka gitta wanda kila wannan saboda bayanan tsaro ne, su jami'an tsaron za su yi bayani idan lokaci ya yi. Amma ina so in gaya maka cewa kaga abun nan yana naso, muna ganin kudu maso yamma su ne kwanciyar zaman su lafiya. To yanzu wallahi tsalle ya riga ya ƙare.